Barka da zuwa sashen kundin marubuta daga nan tashar AMD TV Hausa. Kuma a cikin littafin Laraba, wanda marubuci Sani Sarki AMD ya rubuta kuma yake gabatarwa. Ku danna subscribe, kana kuma ku latsa ƙararrawa. Zaune yake yana latsa wayar shi cikin farin ciki da kuma nishaɗi. Kai, ban ga ta chatin ba. Bari na kashe data ta in je in samu DPO. Duk yanda za a yi wancan bawan Allah, na gaji da abin da yake min, gwara kawai in je in karɓi kuɗaɗe na. Ya kashe datar wayar shi, kana kuma ya sa wayar aljihu, ya tashi ya tara mashin kai tsaye sai ofishin 'yan sanda. Suna isa ya biya mai mashin kuɗin mashin, ya shige cikin division ya cike takardar shigar da ƙara, aka haɗa shi da 'yan sanda guda biyu suka zarce gidan Naziru. Babbar unguwa ce mai mabambantan layuka, haka zalika mai matsakaitan gidaje ƙanana irin waɗanda ake wa laƙabi da gidajen talakawa a ƙasar Hausa. Kowa yana al'amuransa kasancewar unguwar talakawa ce, amma ta tara ɗimbin al'umma, masana, 'yan boko da kuma malaman addini. Yadda suke gudanar da rayuwarsu ba sai ma an ce maka talakawa ba ne, kasancewar idan gari ya waye kowannensu yakan fita wajen neman abincin shi, ba za ka sake ganin kowa ba sai dare ya yi. Matashi ne wanda shekarunsa ba za su haura 37 ba, dogo ne mai cikar halitta, yana da tsakatsakiyar halitta, ba za ka kira shi mai ƙiba ba, ba za ka kira shi siriri ba. Yana da yalwar faɗin fuska, yana da saje gami da dogon gemu. Bai fi shekaru 8 da yin aure ba, yana zaune a gidan haya da shi da matar shi da kuma yaransu guda biyu, mace da namiji. Kabir shine babba mai shekaru 6, sai kuma Salima mai shekaru 4. Suna zaune cikin farin ciki da matar shi da kuma 'ya'yan shi. A cikin rayuwar shi, kullum cikin dare Allah yakan jarabce shi da nauyayyen barci. Wata rana Sailuba tana wanke-wanke sai ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ta tashi ta je ta tsaya bakin ƙofa, kana ta ce, "Waye?" Daga waje wata murya ta amsa, "Hukuma ne, mai gidan yana nan?" Sai ta amsa, "Yana zuwa." Ta juya ta koma cikin gida, kai tsaye ɗaki ta wuce, ta tashe shi, "Mai gida, ka tashi, kayi baƙi." "Suwaye?" Ya tambaya haɗe da yaye bargon da ke lulluɓe da jikin shi. "Wai hukuma, kuma kamar ba mutum ɗaya ba ne. Ni dai ban buɗe musu ƙofa ba." "Yauwa, kin kyauta." Ya tashi ya sanya kayan shi, ya je ya taso yaran shi biyu, Kabir da kuma Salima. Ya ce da ita, "Yauwa, je ki sawo hijabi, tare za mu fita." Ta amsa, "To." Kana ta tafi ta sawo hijab har ƙasa, ta ɗaura fuskar ta da niƙab. Ya tasa su gaba suka nufi ƙofar fita. Yaran ya fara turawa, Kabir na gaba, Salima na biye da shi. Kabir ya zara sakata, kasancewar daga ƙasa take, ƙofar ta buɗe. Malam Musa na tsaya ƙofar gida da kuma 'yan sanda biyu. Malam Musa ya kalli yara, "Ku, ina mahaifinku?" "Gashi nan fitowa." Kabir ya amsa, ita kuma Salima sai ta ƙura musu ido kawai tana kallon su. Sailuba ya fara turo musu, kana kuma ya biyo ta daga baya, tana sanye da dogon hijabi da kuma niqab, shi kuma yana daga bayanta sanye da doguwar riga, kan shi ko hula babu. "A uwar gida, unguwa za a je, na ga yara sun yo gaba?" Malam Musa ya tambayi Sailuba. Carab sai Naziru ya karɓe. "Wajen ku ta zo, ba kun zo tafiya da mijinta ba? To ga su nan, ku ba su kuɗin kayan abinci na adadin ɗaurin da za ku yi min." Malam Musa ya tare numfashin Naziru. "Malam, ka zo mu je, DPO yana neman ka." "Allah ba zan fito ba sai kun ba ta kuɗin cefane da kuɗin makarantar yaran nan kafin na yadda na bi ku. Ke faɗa musu me da me kuke buƙata." "Mai gida, wai me haka, me ke faruwa ne?" Sailuba ta tare numfashin Nazir mijinta. "Tafiya za su yi da ni. Idan baki manta ba, akwai kuɗaɗen Malam Musa na lokacin hidima wannan yarinyar da kuma jinyarki, 200,000. Kin san 50,000 na bashi, to ni ban hana ya sa hukuma ta tasa ta gaba ba, amma fa sai na san makomar kuku da yarana." Kabir da Salima sai tsara ido suke suna kallon ikon Allah, kasancewar Kabir ya dan fara wayo, ita kuma Salima abun kawai abun kallo ya zamar mata. Ba Malam Musa ba, hatta 'yan sandan da suka zo tafiya da shi sai da jikinsu ya yi sanyi. Ya ci gaba da bayani, "Ban hana ka bin kadin dukiyarka ba, amma ka sani haƙƙin waɗannan yara da wannan yarinya ya fi kuɗinka nauyi a kaina. Ni dai har ga Allah ba da waɗannan kuɗaɗe, yanzu babu aiki, garejin ma idan an fita da ƙyar muke samun abin da za a rufa kai asiri. Na baka baki, na baka baki, na maka bayani, amma duk a tunaninka ko bana so na biya ka dukiyarka ne." Kafin ya ƙarasa bayani, 'yan sandan nan suka ja Malam Musa gefe Suka bashi baki. Kana ji, Alhaji, ka haƙuri, ka janye wannan case. Na tabbata ba za ka samu komi a wajen wannan bawan Allah ba. Yanzu za mu bar ku ku sulhunta, ku yi rubutu a tsakaninku a hankali har Allah ya bashi iko ya biya ka kudadenka. Malam Musa ya ajiyar numfashi, kana ya ce, "Na gode labai, ni ma na tausaya mishi, amma ba komai, za mu sasanta insha Allah." Ta shi kenan, Allah kyauta. 'Yan sandan suka dawo, suka ɗauki mashin, suka buga, suka bar layin. Duk abin da yake faruwa na zina daga baya yana leƙe ta bayan matar shi Sailuba. Malam Musa ya ce, "Uwar gida, ku shiga, zan yi magana da mai gidanki." Ta juya ta kalli Nazir da ke tsaye a bayanta, ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ku je ciki, ina zuwa." Sailuba ta tasa ƙeyar Kabir da Salima zuwa cikin gida, kana ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa wasu Malam Musa, ta kawo ruwa a jog da kuma kofunan sha, ta koma cikin gida. Bayan Malam Musa ya sha ruwa, sai numfasa ya ce, "Abokina, ka dinga sanin abokan hira da kuma waɗanda za ka ba wa amana. Lalle yau na yi kuskure da na ɗau zuga da gulma har na kai ga na ɗauko 'yan sanda mun zo ƙofar gidanka. Amma dan Allah ka yi haƙuri, ni wallahi daga yau ba zan sake yunƙurin neman kuɗina daga gare ka ba. Amma ina so ka yi min alƙawari, duk lokacin da ka samu wani abu daga cikin dukiyata, ko da 10,000 zuwa sama, za ka kawo mu yi rubutu." Nazir ya numfasa tare da aje kofin ruwa, ya yi hamdala a lokaci guda tare da dogon numfashi, kana ya ce, "Na gode Allah, Allah ya saka da alkhairi abokina. Insha Allah zan yi ƙoƙari da na samu wani abu na kawo maka har Allah ya ba mu iko mu warware baki ɗaya." Suka yi sallama, Malam Musa ya tafi gida, shi kuma Nazir ya tattara tabarma ya ƙwala wa Kabir kira ya zo ya ɗauka, ya ɗauki jog na ruwa da kuma sauran kofunan shan ruwa. Al'amarin Malam Musa kuwa, bayan ya bar gidan Nazir, yana cikin tafiya sai ya ji wayarsa tana amsa kuwa. Ya maza ya zaro wayar, kana ya ƙara a kunne. Daga can ɓangaren bayan sun gaisa, "Ka tura min account number, zan sa maka ₦2 miliyan ka ƙara jari." Muryar mace ce, kuma ga dukkan alamu budurwa ce wadda shekarunta ba za su haura 18 ba. Kiɗimewa ta hana shi ya furta komai. Daga can ɓangaren da zakar murya ta ƙara cewa, "Na ga posting da kai a Instagram jiya kan cewa kana buƙatar sabunta kasuwanci, a taya ka da addu'a. Na tabbata bayan addu'a kana buƙatar isasshen jari ko, Malam Musa?" Ya kasa furta komai, kasancewa yana yin abin tamkar a mafarki. Cikin rawar murya ya ce, "Allah ya saka da alkhairi, Hajiya." Carab ta ce, "Point of correction, Laraba. Sunana Laraba. Ina jiran ka, ka yi min text na account number yanzu, kaji? Sai an jima." Cikin rawar jiki ya tafa account number da kuma account details nashi ya tura. Ba fi minti 30 ba sai ga alert na ₦2 miliyan from unknown. Ya juya gidan abokin shi Naziru yana rawar jiki, jikinsa har bari yake. Yana zuwa ƙofar gida ya kwankwasa, Sailuba ta ce, "Waye?" Daga cikin gida nan take ya amsa, "Musa ne. Ina Nazirin? Ki ce ya zo." Naziru ya taso ya zo ya buɗe ƙofa, kana ya ce, "Ah, abokina, ya na ganka a kiɗime haka, lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, har da ma murna wadda ta hana ni sukuni. Yanzu nan bayan na bar gidan nan, wata ƙawata ta kira ni daga shafin Instagram, sunanta Laraba, ta tura min kuɗi ₦2 miliyan, ba na account number ka. Ya zaro wayar shi, nan take Naziru ya lissafa mishi ya ce, "To duba, 300 ne, ka gyara matsalar gidanka, ka ji abokina?" Naziru ya ɗauke wuta, ya kasa koda yi wa Malam Musa godiya. Cikin shekar kuka Naziru ya ce, "Wannan bayar Allah, wannan bayar Allah, Allah ya saka mata da gidan aljanna, kai kuma Allah ya bar mu tare. Na gode abokina." Kafin Naziru ya rufe baki, wayan Malam Musa ta sake amsa kuwa, kasancewar ya yi saving number da sunan Laraba ne. Sunan Laraba ne bayyana a kan screen na wayar, ya sa hannu ya ɗauka ya kara a kunne, kana yi sallama. Daga can ɓangaren zazzakar murya ta ce, "Na so a ce na zo na ga yadda kasuwanci zai soma, amma ina maka fatan alkhairi, Malam Musa. Nan da minti 40 jirgin mu zai tashi zuwa Misira, amma ina so ka min alkawari ba za ka manta da ni ba." Cikin rawar murya ya ce, "Insha Allahu Rabbi, ko baki faɗa ba, har abada ban taɓa manta da ke ba. Ke ce mace ta farko kuma ta ƙarshe da ta ji ƙaina a rayuwa tun bayan rasuwar mahaifiyata. Allah kai ku lafiya kuma ya biya ki sakamako da gidan aljanna." Duk abin da ke faruwa Nazir ya zuba ido yana kallon Malam Musa, zuciyar cike da tambayoyi. Malam Musa ya yanke waya, idanun cike da kwalla. Nazir ya tambaye shi, "Abokina, wace ce wannan, kuma me dalilin kukanka?" Duka duka ana muka kawo ƙarshen kashi na ɗaya daga cikin littafin Laraba daga nan tashar AMD TV Hausa, kuma a sashen Kundin Marubuta. Domin kasancewa da shirye-shiryen a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuci.
Allah, Allah ya saka mata da gidan aljanna, kai kuma Allah ya bar mu tare, na gode abokina. Kafin Nazir ya rufe baki, wayan Malam Musa ta sake amsa kuwa, kasancewar ya yi saving number da sunan Laraba ne. Sunan Laraba ne bayyana a kan sikirin na wayar, ya sa hannu ya ɗauka ya kara a kunne, kana yi sallama. Daga can ɓangaren zazzakar murya ta ce, "Na so a ce na zo na ga yadda kasuwanci zai soma, amma ina maka fatan alkhairi Malam Musa. Nan da minti 40 jirgin mu zai tashi zuwa Misira, amma ina so ka min alkawari ba za ka manta da ni ba." Cikin rawar murya ya ce, "Insha Allahu Rabbi, ko baki faɗa ba, har abada ban taɓa manta da ke ba. Ke ce mace ta farko kuma ta ƙarshe da ta ji ƙaina a rayuwa tun bayan rasuwar mahaifiyata. Allah kai ku lafiya kuma ya biya ki sakamako da gidan aljanna." Duk abin da ke faruwa, Nazir ya zuba ido yana kallon Malam Musa, zuciyar cike da tambayoyi. Malam Musa ya yanke waya, idanun cike da kwalla. Nazir ya tambaye shi, "Abokina, wace ce wannan kuma me dalilin kukanka?" Duka duka ana muka kawo ƙarshen kashi na ɗaya daga cikin littafin Laraba daga nan tashar AMD TV Hausa, kuma a sashen kundin marubuta. Domin kasancewa da shirye-shiryen a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuci.